Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Masu kalmar da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin da kan duba batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da sauran harkokin da suka shafi ci gaban Najeriya da kuma 'yan ƙasa. Yau a cikin shirin namu na Siyasar Najeriya a Yau, wanda ni Sadiq Nuhu zan kasance tare da ku, muna tare da Honorable Abdullahi Dan Asabe Suleiman Kakanda, ɗan siyasa mai kuma shiri kan harkokin da suka shafi siyasa a Najeriya, kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Honorable, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To, alhamdulillah, barkanmu da saduwa, kuma ana ma 'yan ƙasa Najeriya gabaki ɗaya barkanmu da watan Ramadan.
To madalla. To Honorable, da yake hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC ta riga ta fitar da ranakun da za a yi zaɓukan 2027, kamar ku 'yan siyasa muku allura kenan. An ce ku zabura, lokaci ya riga ya yi. Bayan lokacin zaɓe, Honorable, hukumar zaɓen Najeriya ta fitar da ranakun da ta ce ya kamata a fitar da 'yan takara a jam'iyyu, lokacin da ya kamata a fara yaƙin neman zaɓe da lokacin da za a daina yaƙin neman zaɓe. Kawai ɗan ƙalubalen da aka samu shine zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da ya faɗo a ranar 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2027, da shi Alhaji Atiku Abubakar madugun 'yan adawa yake ganin kamar bai dace a ce mutane suna azumi sun fito rumfunan zaɓe ba. Idan lallai hukumar zaɓe ta dage akan haka, to ba lallai a ga adadin masu fitowa zaɓe sun fito ba. Duk da yake akwai sanarwar da hukumar zaɓen ta fitar cewa ta karɓi ƙorafin, za ta duba ko majalisa ta yi gyara a kai, za a dawo da shi baya ko a tura shi gaba. Honorable, da yake an buga ƙungiyar siyasa yanzu haka ta 2027, kafin mu tsunduma bayanan da ya shafi adawa, sauyin sheƙa da siyasa gaba ɗaya, mu duba ƙudurin dokar da majalisa ta yi gyara akai, kuma yanzu haka shugaban ƙasa ya riga ya sami hannu ya zama doka, kuma an ji abubuwan da ke ƙunshi a cikin wannan ƙudurin doka. Ta yaya zai shafi 'yan siyasa da siyasa 2027, wannan ƙudurin doka da shugaban ƙasa ya sa hannu a Najeriya?
To, alhamdulillah, barkanmu da saduwa a yau. Kusan zan ce 'yan siyasa sun riga malam shiga masallaci. Domin in muka yi la'akari da kafin ma ita hukuma INEC ta fitar da jadawali inda za su soma kamfen da sauransu. In ka duba Najeriya, for the first time a ƙasar nan, kusan 'yan siyasa sun riga sun soma kamfen da jimawa. Duba da yanayin mutane sun ɗauki zaɓe mai zuwa, ma'ana zaɓe ne mai mahimmanci. Domin tsare-tsaren da ake tafiya da shi yanzu na dokan zaɓe wanda Allah ya sa shi shugaban ƙasa ya riga ya sani, in muka yi la'akari da an yi gwagwarmaya a cikin 'yan majalisu, domin tsare-tsare ne wanda ta bi ƙa'idodi, wanda mafi yawan wayansu sun goya baya cewa lalle lalle dole transmission ko kuma tura sakamakon zaɓe a yi shi electronic, ma'ana akan yanar gizo. To wayansu kuma suna da ƙorafin cewa a yi shi electronic, sannan kuma in aka je aka samu yanayin inda ko aka samu da yake network ɗin Najeriya ba komai ne kana wani ƙauye za ka iya tura sako ya isa lokaci ba. To shi hukumar 'yan majalisu suka yi la'akari da irin wannan matsalan za ta iya afkuwa, sai ta ce to wanda aka samu, inda aka samu matsala, sai a tura shi Manual.
Eh, shine optional kenan da suka Eh, in akwai buƙatar a yi amfani da rubutun da aka saba na da, a yi amfani da
To a nan shine ya kawo, yawa, shine optional. Wato abinda muke so mutane su fahimta shine su 'yan majalisa ba su ce in akwai ba, suka ce inda in aka samu matsala. Ka san in ka dogara akwai akan fanni cewa in akwai, to ma'ana wasu za su ruɗe kansu su tura sakamakon zaɓe da yawa through manual.
Sai su ce akwai matsala.
Amma dokan ta ce in aka je aka samu matsala, kuma matsala ya kasance cewa kowa ya sani, ma'ana agent na 'yan jam'iyyu suna gwajen su tabbatar da cewa wannan matsala ce, ba za a iya tura sakamakon zaɓe na tura yanar gizo ba.
ba za a iya tura ba.
Shine sai aka ce a cika form. To wannan form kuma ai in ka lura a tsarin da suka ba, don ka ji maganar shi Senator Monguno, wanda a Senate shi ya moving wannan motion, ya tabbatar da cewa in aka samu matsala a tabbatar da cewa wakilan jam'iyyu da wakilan 'yan takara kowa shi ya yarda akwai matsala, sannan kuma wannan form kowa shi ya sa hannu kafin a wuce da shi. Kaga ya bambanta da irin wanda aka yi kwanakin baya ko kuma zaɓukan da ya wuce a baya, domin zaɓukan da ya wuce a baya kusan wannan clause ɗin baya cikin doka. To yanzu ne ya shiga doka. Kaga za mu ce nasara aka samu. 'Yan majalisu sun yi iyakacin ƙoƙarin su, duba da yake ko me aka kai majalisa ba kowa ne zai yadda ba. In muka yi la'akari da abin da ya faru ranar da aka yi final debate, shi Senate President har senator da yake yankin Abia, Abaribe, wanda ya nuna cewa lallai ya nema 'yan majalisa su yi jefa kuri'a. To da farko Senate President ya bashi dama, amma daga baya kaga ya jinye. Kaga wannan ya tabbatar da cewa duk abubuwan da aka yi a gwajin an yi shi democratically, cikin tsarin demokradiyya, wanda kuma alhamdulillah shi shugaban kasa a yau, a jiya ya dangwala mata hannu, kuma muna sa rai cewa in Allah ya so ya da, domin babban abin da muke kira ga jam'iyyu adawa ma, musamman jam'iyyu na Najeriya, shine duk abin da doka ta tsara, to su ma su yi ƙoƙari su faɗakar da magoya bayansu. Ma'ana bin doka shine zai kawo mana sauƙi, shine zai rage ƙorafi da zai faru daga baya. To in aka je tun daga doka abin da ta ce ranar zaɓe mutane su kasance sun yi abin da doka take ciki. Duk abun da zaɓen da ba za a iya tura electronically ba, in za a cika manual, ya kasance kowane agent ya sa hannu a gujen, abin da doka ta tanada kenan. Sannan kuma an kai la'akari da ga wata tsarin zaɓe kuma wanda shi ma shugaban ƙasa ya sa hannu, wanda za mu ce tsari ne mai kyau, tunda mu a mafi yawan lokaci muna kira ga cewa tsari ko kuma tsarin fitar da ɗan takara shine matsala, ba wai shugabanci ba, a jam'iyyu.
A jam'iyyu kenan.
To kaga wannan kuma shi ma an samu nasara. National Assembly sun yi passing cewa a cire batun maganar delegate. Don ka san mafi yawa a zaɓukan da ya faru kwanaki shekarun baya, mafi yawa mutane muna la'akari da cewa delegate suna sayar da incin ɗan adam, incin ɗan Najeriya, domin su je su bi abin da duk zuciyarsu yake so gefen kuɗi kenan. To amma kaga yanzu a tsarin yanzu an ce za yi direct primary, kuma kaga direct primary mai kyau ne. Amma akwai abin da nake so mutane mu fahimta shine, in kai la'akari da dokan, kamar inda na fahimta na karanta na ji, shine akwai tsarin da ake baya in aka ce direct primary, ma'ana wasu suna ɗaukan direct primary ka je ka jera layi kamar option A, ƙato bayan ƙato, option A4.
Ƙato bayan ƙato.
To amma muka yi la'akari da abin da su 'yan majalisa suka yi passing ko kuma dokar shugaban ƙasa ya sani, shine an ce a yi zaɓe, voting ne za a yi. Ma'ana za inda INEC za ta shirya zaɓe fitar da ɗan takara a zaɓen Gaba gari.
wanda zaɓen gama gari.
To haka INEC ake expecting za ta shirya zaɓen primary election na 'yan takara na jam'iyyu.
zaɓen primary election na jam'iyyun siyasa.
Za ta wuce monitoring, ma'ana jam'iyyu da INEC za su yi aiki hannu da hannu su tabbata cewa an bi ka'ida abin da dokan zaɓe ya faru, domin dokan zaɓe ce zaɓe za a yi, ba jera layi za a yi ba. To kaga tun da zaɓe za a yi, dole za a je akwatin zaɓe, za a yi party ma za ta yi printing ballot paper ɗinta, INEC su yi monitoring abin ya kasance kowane member na jam'iyya, kamar inda APC kaga muka yi automating namu, mun fito da tsari wanda jam'iyyar APC ta fito da Tsaruka na canja katin zaɓe, wanda kuma mafi yawa an samu nasara for the first time. Yanzu kamar a jihar na muna da rijista sama da 400, 400,000 da 400,000 da ana neman 500,000 a Adamawa.
400,000.
Kaga wanda kuma Kusan ci gaba ba kaɗan ba ma, don ba taɓa samun irin wannan ba.
Ci gaba ne sosai. To honorable, mu koma ga wannan dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu, wacce a cikinta akwai tanajin aikewa da saƙo ko sakamakon zaɓe kai tsaye ta amfani da yanar gizo. Wannan na ji a baya ana ta cece kuce a kan shi, 'yan adawa suna ganin idan dai gwamnatin tarayyar Najeriya tana so a samar da zaɓuɓɓuka masu inganci, a rage maguɗi, to akwai buƙatar tsohon tsarin da ake kai a watsar da shi, a koma ana amfani da wanda ƙasashen duniya suka ci gaba da shi, kuma gashi majalisa ta aminta da shi, shugaban ƙasa riga ya sanya mai hannu. Ta ya wannan tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo zai samar da kyakkyawan sakamakon zaɓe ba tare da an samu maguɗi ko a ringizon ƙuri'u ko a rage wasu 'yan takara yau ƙuri'un da aka samu kamar yadda ake zargi a baya?
Wato abin da nake so 'yan adawa mu fahimta shine matakin isa kamar irin ƙasashen waje da suka ci gaba mataki ne wanda ta za ta ɗau lokaci sosai, ba mataki ne na wajab kamar mu duba abin da America take yi yau, mutum yana ɗaki ya ce zai yi ya zaɓa ɗan takara kuma abun ya yi reflect a cyber ɗin INEC ba.
Mu ce sai mun yi shi.
Muna kan is process, ai ana kan tafiya. Wato za mu yi la'akari da server namu, yanar gizo namu, har yanzu in ka lura network namu yana da matsaloli da dama, domin a kullum yomin za ka iya samu kana kusa da mutum ma za ka neme shi a waya, kuma in ka kira shi waya nuna maka unreachable. To wayannan abubuwan su suna cikin abun da su 'yan majalisa suke la'akari da shi. Shi yasa komai ake bin shi daki bayan daki. Yanzu dai a baya mun fahimci matsalolin da aka samu, wanda tura sakamakon zaɓe an kawo ƙorafi da dama a kai. To amma yanzu an sake gyara doka, ta zama legally, doka ta yarda da shi, za tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Domin muka yi la'akari da baya can akwai cece kuce da aka dinga yi, wasu sun ce doka bata ce ba, wasu sun ce doka ta ce. To amma yanzu matakin da aka samu, nasarar da aka samu shine doka ta yarda a tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Kaga babban nasara ne ita ma. Sannan kuma doka ta ce inda aka samu matsala, yanar gizo network bai ba da abin da ake so ba, aka ce a haɗu a rubuta, a yi signing, a bi ƙa'ida. Kaga shi ma nasara ne. To akan wannan ya kamata su jam'iyyu adawa su iya sanin cewa an yi making step, an ƙara motsa gaba. Fatanmu shine a wannan ɗin a tsaya a sa ido a yi abin da ya dace, domin su jami'an adawa ya kamata su mai da hankalinsu wurin faɗakar da mutane, musamman mabiyansu, musamman agent, abin da doka ta ce, domin ba amfanin aka je aka gama zaɓe su suna ƙorafi. Wannan sakamako, wannan dokar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya rattaba mata hannu, ta riga ta zama doka. To ai kallo ya rage ga su jam'iyyun adawa da agent ɗinsu. Duk abin da ya faru kaga ba laifin shi shugaba ba ne, ya riga ya ba shugaba, ya ba talakan Najeriya abun da kowa yake buƙata.
To honorable, mu koma fagen siyasar Najeriya. Kamar yadda ka faɗi, tun kafin hukumar zaɓen Najeriya ta fitar da jadawalin ranakun zaɓuɓɓukan 2027, su 'yan siyasa ma tuni sun fara kamfen ɗinsu. Ina ganin abin da zan fara duba a nan shine defection, defection, defection. Kusan tun watanni 4 da suka gabata, in ka karanta jaridu za ka ga dai defection, defection da ake magana. Haka in kana sauraron rediyo ko kana kallon talabijin, maganar gwamna ya sauya sheka, gwamna ya sauya sheka. Honorable, shekarar ta gabata ta 2025 da wannan sabuwar shekara 2026 kusan su ne shekaru biyu da aka abin mamaki a fagen siyasar Najeriya. An sha gani dai a yi zaɓe jam'iyyar PDP ta lashe kusan jihohin Najeriya duka. Amma yadda gwamnoni suke ta barin jam'iyyun su zuwa jam'iyyar APC, abin yana ba mutane mamaki. Shi ma wani yana da alaka da zaɓukan 2027?
Eto mafi akasari batun maganar defection da aka samu shine ya afku ne a yanayin da ita jam'iyyar adawa, wanda kowa ya santa, PDP kenan mana, ta gagara haɗa kanta, ta gagara gyara gidanta. Wato ba inda za ka yi ka shiga zaɓe in ba ka da jam'iyya, mana platform kenan. Jam'iyya kuma shi ya kasance tsayayyen jam'iyya, wanda ba rikici a cikin gida.
Ba rikicin cikin gida.
Domin duk jam'iyyar da take da rikici, to dokan zaɓe tana da ruɗani a ciki, Ta wa za ta yi ballantana irin rudani na shugabanci. Wannan ya ce shine shugaban jam'iyya, wancan ya ce shine shugaban jam'iyya.
wancan ya ce So za ka iya shiga zaɓe ka ci zaɓen ma a zo a ƙwace.
To ai bai zai yi ba. Shi yasa kaga mafi yawan gwamnoni na PDP da suka ga cewa lalle lalle sun yi iyakacin ƙoƙarin su a ɓangare tasu, su ga cewa sun gyara jam'iyya, amma da yake duba da yanayin su karan kansu mutane ne wanda ba ƙasa ce a zuciyarsu ba, buƙatunsu ne a gaba, shi yasa jam'iyya ta gagara haɗuwa. To aka kai matsayin da sun ga zaɓe ya gabato, ba inda za ka yi ka shiga zaɓe baka da jam'iyya. Kaga ya zama dole ka bar gidanka ka je gidan da yake da lafiya kenan. Ma'ana gidansu ba lafiya yake da shi ba, kaga dole su dawo jam'iyyar APC. Shi yasa kaga wannan nasarar kuma duba da yanayi a shi tsarin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, domin in muka yi la'akari da mafi yawan gwamnoni, for the first time dai a ƙasar nan ban ji gwamna ya fito yana ƙorafin cewa shugaban ƙasa yana takura musu ba. Ma'ana Ana riƙe kuɗaɗen su ba.
ko ana riƙe kuɗaɗen su.
Ma'ana shi karan kansa a kullu yomi yana nuna wa duniya kuma yana faɗa a gaban su cewa duk abin da kuke buƙata na baku. Su ma in muka yi la'akari da gwamnan Katsina kwanakin baya ce ai su tun da suke a tarihi ma ba gwamnan da ya taɓa samun kuɗi a baya can kamar gwamnoni da suke ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. To kaga wannan ma yana cikin abubuwan da ya sa su kwaɗayi cewa gwanda su zo su ƙara bashi goyon baya, domin su ya ba su goyon baya, wanda ya sa mafi yawan gwamnoni masu ƙoƙari, domin akwai su, kamar misali gwamna namu na jihar Adamawa, kaga kusan abu ne wanda ya zama na abun mamaki. Abubuwan da muka gani a Adamawa tun da muke, ba mu taɓa ga gwamna ya zo a cikin lokaci kaɗan ya canja fiskan Jimeta, Adamawa su daga baki ɗaya kamar gwamna Fintiri ba.
Wannan ya sa ziyarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai jihar Adamawa ya ta yaban shi gwamna Fintiri, kamar an yi ayyukan a zahiri tunda kai ɗan Adamawa ne?
Wato ai ba shugaban ƙasa ba, a duk mutum da yake ya san Adamawa ko a baya ko kuma yake jin tarihi ko kuma yake jin labarin Adamawa, ina tabbatar maka iya shiga jihar Adamawa a yanzu, Adamawa ta zama wata small London. Domin Adamawa ba za ka haɗa ta da wasu jihohi ba, musamman in ka ɗauki yankin North East gabaki ɗaya a yanzu tafiyan da ake, ba jihar da za ka shiga ta burge ka daga shiganta komai tsaf, hanyoyi an gyara hanyoyi, an sa street light. Kai kan dai in ka shiga Adamawa wata ƙasa ce wanda shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi, wanda kuma ya ba shi shugaban ƙasa sha'awa shi ma da kansa, duba da yanayin cewa shi shugaban ƙasa mutum ne wanda yake da abokanaye a jihar Adamawa. Ya san Adamawa tun tana Gongola, ya san Adamawa tun a 1999, ya san Adamawa da lokaci dai. To amma shi karan kansa shugaban ƙasa da ya isa jihar Adamawa yanzu, na tabbatar maka ya yi farin ciki kuma ya yaba shi gwamna, ba don komai ba abubuwan da ya zo ya gani. Domin misali ni ɗan jam'iyyar APC, lokaci kafin zaɓe 2022 da muka gayyace shi shugaban ƙasa jihar Adamawa ya je buɗe, ya je kamfen nashi, to ina tabbatar maka abun da shugaban ƙasa ya je gani yanzu ya bambanta da inda ya bar Adamawa a shekara 3. To kaga wannan ya ba shugaban ƙasa farin ciki, wanda ya sa shugaban ƙasa ya kashe duk wasu uzurorin da yake da shi, ya taka takanas da kafa ya je jihar Adamawa ya je commissioning project da ya gani.
Honorable Ɗan Asabe Kakanda, a matsayin ku na 'yan siyasa kuma jigo na jam'iyyar APC a Najeriya, wannan ziyara da shugaban ƙasa ka jihar Adamawa, da yake mun dace kada ka jihar Adamawa kake, ku ne manyan 'yan siyasa a jihar Adamawa. Na ga a yau da jiya jaridu sun ɗauki kanin labarai da ke nuna bayan ziyarar shugaban ƙasa ko gwamna zai sauya sheka, tunda an ga kamar abin mamaki ne, ya kamata a ce shi gwamna Ahmadu Fintiri ya gayyato wani daga cikin 'yan adawa ne, tunda jam'iyyar PDP yake, sun zo sun kaddamar da wannan ayyukan, sai kuma gashi ya gayyato shugaban ƙasa. Kamar wani wata alama ce da ke nuna gwamnatin tarayya tana da buƙatar shi Ahmadu Fintiri ya dawo cikin jam'iyyar APC, ko ba komai kamar yadda kake faɗi za a taimaka wurin ci gaban ƙasa kuma ya tafi kamar yadda ya kamata a jihar Adamawa da ma Najeriya baki ɗaya.
Eto in kai la'akari da bayanin da na yi na farko dai, gwamna Ahmadu Fintiri, Umaru Fintiri, ɗan jam'iyyar PDP, akan platform ɗin PDP aka zaɓe shi.
Kuma har yanzu yana jam'iyyar.
Har yanzu yana jam'iyya, amma a yanzu ya zama mar ba shi da wata option ga mu, ga shi karan kansa. Dole muna buƙatar, mu ma 'yan jam'iyyar APC muna buƙatar shi gwamna Ahmadu Fintiri ya zo ya join jam'iyyar PDP, APC. Domin menene? Ba inda za a yi gwamna ya yi irin wayannan ayyuka ya kasance.
Yana jam'iyya wanda ba ta da platform. Sannan kuma a zahirance shine mu mun ga zuwan shugaban ƙasar nan, mu da muke jam'iyyar APC mun ga irin rawan da shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya tafka, domin ina tabbatar maka jama'an da suka shigo su karɓi shugaban ƙasa, ni tun da nake Adamawa ban taɓa ga ɗan adam a Jimeta wanda sun zo su karɓar shugaban ƙasa ko kuma shugaban karɓar wani shugaba kamar inda aka fito mata da matasa da dattabai suka fito a wannan karon ba. Kuma ba wani abu ya sa ba, shine haɗin kai da aka samu tsakanin shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri da kuma mu 'yan jam'iyyar APC. To duba da irin wannan yanayi, ya zama dole shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi decamping ya dawo jam'iyyar APC, ya zo ya sake haɗa kai da mu ga baki ɗaya mu kai Adamawa ga tudun na tsira.
Mu duba batun sauyin sheƙa da ake ta fama da shi a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓukan 2027. Honorable, na ji wasu masu sharhi kan harkokin siyasa suna cewa babu laifi 'yan siyasa sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, domin kundin tsarin mulki ya ba da wannan damar. To amma kuma a ce gaba ɗaya tattaruwa ake zuwa APC shine inda alamar tambayar take. Akwai jam'iyyar ADC, akwai mai alamar doki, akwai mai alamar kayan marmari. Ya kamata a ce idan aka gwamna ya bar jam'iyyar PDP sai a ga ya shiga ADC misali, ko a ga a'a ya bar jam'iyyar PDP ya shiga jam'iyyar AC, kamar yadda gwamnan jihar Osun ya yi, Ademola Adeleke, ya bar jam'iyyar PDP sai kuma jam'iyyar AA ko AAPC ko makamancin haka, sai bai shiga jam'iyyar APC ba. Honorable, baka ganin a zargin da 'yan adawa suke yi ana ƙoƙarin a maida Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba lallai ya haifar da ɗa mai ido ga siyasa da ci gaban demokuraɗiyya a Najeriya ba?
Ai shi yasa in kai la'akari da shi gwamna Adeleke, don ya ƙara tabbatar wa ɗan Najeriya cewa ba wata yunƙuri na mayar da Najeriya a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, shi yasa shi da ya tashi defecting sai Koma wata jam'iyya wanda ya ga cewa wancan jam'iyya ba ta da matsala, ma'ana structure nata ba shi da wani ƙalubale, zai ba shi dama ya tsaya ya takarar gwamnan shi cikin kwanciyar hankali.
sai kuma wata jam'iyya.
In muka yi la'akari da mafi yawa kamar gwamnonin da suka dawo jam'iyyar APC, kamar yadda na faɗa baya ne, suna la'akari da abubuwa ɗaya zuwa biyu. Na ɗaya, suna la'akari da ita uwar jam'iyyar APC, ma'ana tana cikin kwanciyar hankali, tana cikin nutsuwa, ba wata fitina a tattare da jam'iyyar APC a inda ake. Kuma suna la'akari da mafi yawan yankin da suka fito, wace jam'iyya ce tafi karɓuwa.
Sai ka shiga a tafi tare.
Shi yasa kake gani ga baki ɗaya ita jam'iyyar APC take samun rinjaye, take samun karɓuwa, domin ka je kowane jiha za ka samu jam'iyya ce wanda take da shugabanci, wanda kuma tana da shugabanni a kowane mataki, wanda ba wata ƙorafi ko daga ward level ko local government level game da wani an danne wani ko kuma ana ƙoƙari a cutar da wani. Shi yasa kake ga mafi yawan su gwamnonin da suke PDP suka ga cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyya wanda za su iya shiganta lafiya kuma su samu duk buƙatar da suke buɗe a ciki.
Mu koma ga majalisa, tunda wannan dokar zaɓe da ita majalisa ta yi ma gyara kuma shugaban ƙasa ya sanya mata hannu, majalisa ta yi aiki a kan shi. Na ji wasu 'yan siyasa, honorable, suna cewa duk da yake magana ba ta da daɗi musamman ga 'yan siyasa, ya kamata majalisa ta zauna ta yi gyara akan dokar da ta shafi sauyin sheƙa, tunda kamar yadda muka ambata doka ce ta baiwa 'yan siyasa damar idan akwai rikice-rikice a cikin jam'iyyunsu su canza daga wannan jam'iyyar zuwa wata jam'iyya don su kauce wa tashe-tashen hankula. Don ana yawan bada misali da jihar Zamfara, a lokacin da aka yi primary election, waɗannan suka ce eh, waɗannan suka ce a'a. Aka fara tun daga ƙaramar kotu har Supreme Court. Ƙarshe kotu ta ce wannan primary election din bai yi ba. Tunda ba primary election to ba 'yan takara, wanda ya zo na biyu a zaɓen shi zai zama gwamna. Abin da ya kawo ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle Maradun ya zama gwamna a jihar Zamfara a lokutan baya kenan, saboda rikice-rikice na cikin gida. Wannan ƙudurin doka da ake so a gyara, honorable, shine idan 'yan siyasa suna so su canza sheƙa daga jam'iyyun da aka zaɓe su, to sai su bar kujerar, sai su tafi empty zuwa ga jam'iyyun da suke so su gani. Tunda na ji ana yawan bada misali da misali a ce APC da PDP, sai aka zo takarar gwamna a jiha, mu ɗauki Coconut sunan jihar ko kuma Kwakwa, jihar Kwakwa, sai jam'iyyar PDP da APC suka tsaya takarar gwamna a jihar Kwakwa, sai aka zaɓi PDP, ba a zaɓi APC ba. Gwamnan da ya ci gwamnan jihar Kwakwa a jam'iyyar PDP sai ya tashi daga jam'iyyar PDP da aka zaɓe shi a jihar Kwakwa ya koma jam'iyyar APC. Shine 'yan Najeriya suke gani, ah to ai mun san da jam'iyyar da ka koma muka ƙi zaɓen ta, muka zaɓi inda ka bari. Saboda haka yanzu idan gwamna ko Sanata ko ɗan majalisa ko shugaban ƙaramar hukuma zai canza sheka daga jam'iyyar da aka zaɓe shi, sai ya bar ma jam'iyyar kujerarta, sai ya koma jam'iyyar da yake ganin zai iya neman wannan kujerar. Kana ganin 'yan majalisa sun shirya yin gyara akan wannan dokar ko wannan?
Ito, wato muka yi la'akari da ita wannan ƙudurin da ake ƙoƙari a canja ko kuma ake kira 'yan majalisa su canja, kusan a cikin doka tana nan. Domin na ɗaya, su gwamnoni, duk wanda kaga ya defecting, ya bar jam'iyyarsa zuwa wata jam'iyya, yana yin sa ne bisa tsarin da doka ya tanada. Ma'ana, doka ya ce ba za ka bar jam'iyyarka ba in ana cikin zaman lafiya. In ana cikin ruɗani, kana da hurumin da za ka yi citing ga matsalan da yake faruwa a jam'iyyarka, wanda ya baka dama dole za ka tafi wata jam'iyya. To a nan kaga wannan dokan tana nan already.
Akwai dalilin da zai sa ka bar
Akwai dalili. Mafi yawan duk wanda ka ji ya yi defecting, shi ya ba da dalilin da ya sa ya bar wannan jam'iyyar. Kuma in ka duba a zahirance, dalilin tana nan. Yanzu kamar dalilin jam'iyyar APC, yau da jam'iyyar APC, PDP, yau da jam'iyyar PDP kaga ana da shugabanni ko biyu ne ko uku ne, Allah ne ya sani.
Haka jam'iyyar Labour Party ma.
Haka Jam'iyyar Labour Party ana nan kotu, cases a kotu suna nan da dama.
aka tafi can. Yanzu haka ba ko ka ji wani labari
To abin da mu muke so muke buƙata ɗan Najeriya har yanzu.
Honorable, akwai labari da ke yawo wai wani lauya ya tafi kotu yana neman a soke rijistar jam'iyyar ADC. Ban san ko ka ji wani labarin ba.
Eh.
To kaga shi ma wannan rikicin zai iya tada ma jam'iyyar ADC hankali.
wanda zai ƙara tasama jam'iyya hankali. Wato abin da ni nake ƙara fahimtar da kai kamar kafin mu je kan wannan shine, in muka yi la'akari da ƙudirin da shi shugaban ƙasa ya rattaba mata hannu, ma'ana direct primary. Ina tabbatar maka wannan ƙorafin da mutane suke na maganar gidan kwakwa da a kamar jam'iyyar kusa shine ya ba da amsa. Abin da ake nufi shine ka bar jam'iyyar PDP ka shigo jam'iyyar APC. A wannan dokan, a tsare-tsaren dokan nan, in lalle baka karɓo a wajen jama'a, talakan jihar ka ba su yarda da kai ba. Kaga ranar zaɓe 'yan talakan jihar ka suna da dama su je su zaɓe wanda suke so.
Ba za ma ka ci zaɓen.
Shi yasa alheri da nasarar da aka samu akan wannan gyaran direct primary, aka cire delegate nan, nasara ne ga demokradiyya. Domin menene? Abun da ni nake ƙoƙari mu ƙara fahimta shine a bi ƙa'ida abun da zaɓe ta ce. Zaɓe bata ce a je a bi ƙato bayan ƙato ba, zaɓe ta ce a yi, dokan ta ce a yi zaɓe ne. To lallai in za a yi zaɓe, an sake dawowa gidan da ake ƙoƙari a kudu kenan. Ma'ana, komin rashin kyauka, in ka je shiga, ka shiga jam'iyyar APC, a wannan dokan kana neman tazarce, in ba ka yi wa mutanenka abin da ya dace ba, mutanenka suna da dama su yi zaɓe wanda suke so. Kaga shi ma nasara ne. Kawai abin da muke kira shine jama'a su ba da hankalinsu, su ci gaba da bin ƙa'idan abun da zaɓe, domin abun tana buƙata a faɗakar. Kuma 'yan gidan jarida ya kamata kuna amfani da wannan kafafen a ƙara creating awareness, mutane su fahimci cewa zaɓen ƙuri'a za a je a jefa, ba ƙato bayan ƙato ba. To kaga in aka samu wannan ma, shi ma nasara ne. Har wa yau kaga su 'yan majalisu su ma sun yi abun a yaba musu bisa duba da yanayin gyare-gyare da suka kawo a yanzu.
Mu duba batun tattalin arziki da tsaro a Najeriya, waɗannan abubuwa guda biyu kusan su ne suke shafar rayuwar 'yan Najeriya kai tsaye. Kuma duk wata gwamnati da za a auna nasarorin da ta samu ko failing ɗin da ta yi wajen shugabanci a Najeriya, waɗannan abubuwa guda biyu sai ake duba, batun tattalin arziki da kuma batun harkar tsaro. Honorable, in aka ce ka auna batun tattalin arziki shekaru 3 zuwa yanzu da shugaba Bola Tinubu ya zama shugaban Najeriya mai cikakken iko, da kuma batun da ya shafi matsalolin tsaro shekaru 3 zuwa yanzu da shugaban ƙasa yake shugabancin Najeriya, da kuma shekarar da za a shiga ta zaɓe. Anya kana ganin 'yan Najeriya za su sake yadda su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idan aka kalli batun tattalin arziki da tsaro, irin nasarori ko ƙalubalen da aka samu shekaru 3 da zuwan shugaba Bola Tinubu a matsayin shugaban Najeriya?
To muka yi la'akari da maganan tsaro. Maganan tsaro, wato a kulli yomi ina kira ga 'yan Najeriya, in za ka yi analyzing ko kuma za ka yi bayani akan nasarar da aka samu a gefen tsaro, ya kasance ma'ana kana ba da abun da ka sani har ga Allah. Domin in muka yi la'akari da maganar tsaro, zahiri an samu nasarori ba kaɗan ba ma. Domin ni ina la'akari da yanayin rayuwata na kaina. Ni musamman mutum ne mai yawan tafiya. Kuma ba inda za ka yi ba ka bin hanyar mota.
Ka san me yake
Ka san me yake ciki. Kuma ba inda za ka yi baka tafiya mana a odd hours, mana a cikin dare, ka iya faɗa me ake faɗa ake ciki. Domin ni musamman ina yawan tafiya da mota kuma ina tafiyan dare. Abubuwan da nake gaya Ina gaya maka, ina iya tashi goshin magariba ma in kwana ina tafiya a Najeriya.
Kamar ƙarfe 9 ko 7 na dare? Ka kwana kana tafiya?
Wallahi in kwana ina tuka mota.
Misali, za ka iya baro Adamawa ƙarfe 7 ka baro Abuja?
Ina barin Adamawa, ko jiya ina gaya maka na bar Adamawa ƙarfe 4, ƙarfe 3:30.
Zuwa Abuja.
Zuwa Abuja. Na kwana ina tafiya, na shigo Abuja ƙarfe 4:30.
Hanya lafiya lau.
Gani na.
Gashi ana program da kai a gidan TV.
Gashi na Program da ni. To kaga shi yasa kullu yomi in mutum yana magana rashin tsaro wa tsaro bai sai ki ba.
In dai a zaune yake wuri ɗaya, bai san me yake faruwa ba.
Ina mamakin ga mutum a gidan TV yana magana ko a gidan rediyo yana ce a ba tsaro a ƙasar nan. Ina tabbatar maka na bar jihar Adamawa ƙarfe 3:30. Na yi buɗe baki na a Alkaleri, na yi buɗe baki mangariba.
Jihar Bauchi.
Jihar Bauchi. Tafiya nake, na zo Bauchi na yi ziyara, na ga 'yata tana gidan mijinta. Na zo Jos, na sake na ga 'yata tana gidan mijinta da dare. Na bar Jos ƙarfe 12:30 Na dare.
Na dare.
Duk wani ƙalubalen da ake magana, jami'an tsaro, ina tabbatar maka jami'an tsaro da su na samu akan hanya daga Jos har ka zo Akwanga, wallahi Allah ne sai iyakacinsa.
Honorable, tunda abin da suka ya birge ka kuma ka ji daɗi, ka samu cikakkiyar tsaro, wani kira kake da shi ga ministan tsaro na a ƙara musu ƙwazo sojojin sai abin da ya kamata?
Ministan tsaro kan da Ministan tsaro da shi ainihin shugaba mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ma'ana NSA, ina ƙara jingina musu akai, domin ni ganau ne, ni ba na magana a wani ya ji a ni ganau ne. Ina gaya maka abu ne wanda na gan shi live, abu na gani. Wayannan mutane, shi shugaba mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da team ɗinsa, ministan tsaro da sauran duka, sun yi abun a yaba musu. Domin menene? Abun da nake gani kuma abun da zai burge ka shine akwai 'yata da na ɗauko ta, tsoro ya kama ta, nace ta kwantar da hankali.
Kuna cikin mota
Nace ko zan ajiye kiki kwana? Ta ce a babu Daddy, mu tafi.
Allah sarki.
Wato abun da ya kwantar mata da hankali shine duk checkpoint da muka je aka ga jami'in tsaro, daga mu buɗe wuta ya dube mu sai ce, "Sannu ku, Allah ke hanya, sannu ku, Allah ke hanya." Na abun da muka dinga tare kenan har na shigo cikin Abuja na ƙarfe 4:30.
Na dare.
Na dare. Wayewan gari yau. To kaga a nan gefe ina so duk wanda zai yi maganar tsaro ya zama menene abun da bature yake kira eyewitness. Ni yanzu ganau ne, a jiya ma kenan. Ni kuwa rayuwa na kenan, ina son tafiya da mota tun da na tashi. Na fi so riƙe steering ina tafiya, ba inda ba na tafiya. Akwai lokacin da nake gaya maka, kaga hanyar Yola zuwa Kano, wallahi ƙarfe magariba nake in bar Kano, in bar Yola.
Ka tafi Kano.
In tafi Kano. Duk hanyar da ake magana lafiya, jami'an tsaro suna iyakacin ƙoƙarinsa. Wato shi fitina kullum ba kullum yomi muna fatan dai Allah ya kiyaye, ba a rasa ɓara gurbi ɗaya kaɗan, ɗaya zuwa biyu. Amma menene za mu duba larger part of it shine an samu nasara a harkar tsaro, an samu nasara a harkar tsaro a gwamnati nan. Wuraren da suke cikin ƙalubale kuma ina tabbatar maka gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Abin da kawai ya kamace mu shine mu ma 'yan Najeriya mu ci gaba da ba gwamnati da su shugabanni masu wanda haƙƙi ya rataya kansu akan harkar tsaro, mu ci gaba da musu fatan alheri kuma muna ba da goyon baya.
Honorable, batun da kai na samun yanayin tsaro mai kyau yanzu haka a Najeriya, da mai da kake tafiye-tafiye, da wanda kai ajiye daga Yola zuwa Abuja ba tare da wata matsala ba, ka kwashe tsawon awanni kana tafiya babu wata matsala ko tashi hankali. Jihar Bauchi da ka fito, da kace ka yada zango a Alkaleri, ka gaishe da 'yarka da take aure A jihar Bauchin Najeriya.
A Bauchi.
Kuma za ka ce game da shigowar sojojin Amurka, tunda a jihar Bauchi, abin da ya sa na kawo labarin nan, rahotanni sun tabbatar da cewa akwai sojojin Amurka 100 da ke jihar Bauchi yanzu haka, waɗanda gwamnatin tarayyar Najeriya da Amurka suka zauna suka tattauna suka eh akwai buƙatar su zo, amma ba wai su yaƙi ba, a'a, su zo su riƙa ba da shawarwari, suna taimakawa sojojin Najeriya akan ta ya za a magance waɗannan matsalolin. Ko me za ka ce game da shigowar sojojin Amurka don su ba jami'an tsaron Najeriya horo ta yadda za a tunkari ƙalubalen da ake fuskanta?
Wato shi shigo da sojojin ƙasar Amerika zuwa Najeriya, kusan an rage ma Najeriya mana ɗawainiyan zuwa waje neman ilimi ne. Domin muka lura tsarin kowace irin tsari, tsarin karatu, tsarin soja, tsarin kasuwanci, kusa kullum yau muna buƙatar mu ƙara wa kanmu abin da muka sani, mu ƙara wa kanmu mana ilimi. So wannan ƙofan da aka buɗe, sojojin Amerika sun suka shigo jihar Bauchi, ma'ana ka san shi akwai abun da ni a nawa fahimta, Yake fi zama zahiri. Shi mutum da zai tashi ya je America, ka je ka bashi ilimi akan tsaro, kaga shi bai san wani irin yanayin environment ɗinka ba.
yanayin Eh, amma in ya zo ya gani.
in ya Zo yanzu zuwan su Najeriya, suna Bauchi, an fita da su yawo, sun san ga yanayin terrain ɗin Bauchi. Wani iri a cikin ilimin da Allah ya wallafa ya ba su, wani irin shawarwari ne za su ba sojojin Najeriya? A'a, ma'ana in aka tashi yaƙi ko wani, ya za su kai farmaki, ya za su yi protecting kansu da sauransu. To kaga wannan ina samu yana yiwuwa ne shi in suna terrain ɗin, ma'ana na ɗaya za su yi la'akari da irin zafi, weather namu, da kuma irin bishiyoyinmu da irin jejjukan da Allah ya ba mu. Ka san Bauchi kuma wata jiha ce wanda take da ɗauke da wata jeji wanda kamar gefen Yankari, kaga wuri ne wanda tarihi ta nuna jeji ne, ma'ana thick forest. Ma'ana akwai abubuwa da dama a gujen namun jeji suna da sauransu.
Namun daji.
So irin wannan wuraren wuri ne wanda in aka koyar da mutum, aka ƙara mar ilimin tsaro, kaga ko ina ya je ya samu kansa zai iya utilizing, ma'ana zai iya samun nasara akan aikin da yake. To wannan nasara ne gaskiya ga mutanen Arewa musamman da kuma mu mutanen North East ma musamman.
harkar tsaron Najeriya. To honorable, wannan ta fuskar tsaro kenan, mu koma gaba tattalin arziki. A lokacin da shugaban ƙasa ya kai ziyara jihar Adamawa, inda ya ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a jihar Adamawa Najeriya, an ji yana cewa tsare-tsaren gwamnatin tarayya na tattalin arziki suna haifar da ɗa mai ido, suna kawo ci gaba, ana samun haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Har ma aka ji yana cewa yana da kyau gwamnoni su yi koyi da shi Ahmadu Fintiri wurin zuba jari a fannin ilimi, kiwon lafiya da bunƙasa harkokin makarantu. Kuma za ka ce game da abin da ya shafi tattalin arziki a Najeriya zuwan shugaba Bola Tinubu da yanzu?
To ai ka san ai Sadiq, mun jima muna maganganu, muna kirare-kirare irin wayannan abubuwan da cewa in muka yi la'akari da birnin tarayya da Abuja da Lagos da Port Harcourt, wuri ne wanda in ka je, ko kana so ko baka so, ka yadda cewa wuri ta riga ta cike. Ma'ana mutane sun bar ƙanƙananan hukumomi da jihohinsu sun taho birnin tarayya, ba don komai ba domin gwamnoni a baya sun gagara provide, samar da abubuwan da zai sa kasuwanci tana tafiya A jihohi.
a jihohi.
Domin shi kowane jiha in ka je akwai irin albarkacin da Allah ya riga ya bashi. Yanzu kamar misali kamar jihar Adamawa, in ka duba kowane investor ka ɗauko, kowane irin kasuwanci ka ɗauko, za ka iya zuwa Adamawa. Akwai ma'ana gwamna ya riga ya samar da environment mai kyau a wajen wanda zai ba da sha'awa ma wanda za ka taho da shi ko kai karan kanka ka je ka yi kasuwanci cikin kwanciyar hankali. Duba da yanayin tsaro, akwai tsaro gefen education, kaga akwai gefen education ba ƙalubale, uwa uba shi ne gefen wuta.
Wutar lantarki.
Kaga wutar lantarki a Adamawa ba abu da za mu ce sai dai godiya ga Allah.
Yanzu akwai wutar kenan kamar yadda ya kamata?
Domin A ni ka alhamdulillah, don ni kan a Adamawa zan ce kusan ba na amfani da janareto ma, domin ina samun wuta, wadataccen wuta. Abin da ake nufin wadataccen wuta, awa 24 ina samun wuta na tsawon awa 18, 19. Ai kaga sai godiya ga Allah. To kaga duk abin da kake so ka yi za ka yi. So irin wannan a jajircewan da shi gwamna Ahmadu Fintiri ya yi ya gyara jihar Adamawa, ina tabbatar maka mutane da dama ko a Google ka shiga zai tabbatar maka cewa Adamawa is a safe wuri wanda zaka je ka yi kasuwanci. Domin musamman kamar ni akwai harkokin mining da nake yi wanda ina tabbatar maka shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, through Adamawa Mining Company, duk wani abun da muke buƙata, ma'ana investors in ya zo yake buƙata, Adamawa tana samar mar. To kaga irin wannan kirare-kiraye shine gwamnoni za su ci gaba da yi, su ci gaba da encouraging mutane su shigo jihar su zo su sa kuɗi, domin in hankalinmu ya koma kan jihohi, kasuwanci ana bunƙasa kasuwanci arzikin da muke da shi a ƙasa ana tapping nashi, to zai kasance kaga revenue zai dawo bisa ga wannan dokan da aka yi na tax reform ɗin nan.
a jihohi,
Kaga zai kasance kowace jiha za ta dinga samun wadataccen kuɗaɗen shigowa, ƙasa za ta samu wadataccen kuɗaɗe. Sannan kuma ƙalubalen shine wani insecurity da ake fargaba. Ka san tun man rashin aiki shi yake sa mafi yawan mutane suke shiga cikin wannan ruɗani. To in dai aka je ana sama musu abun da za su yi, mafi yawa za ka samu ba wanda za ka zo ka same shi ya zo na ɓata gari banza, ko kuma wani ya je yana dabbanci, ko kuma ya je yana ɗauke-ɗauke abubuwan mutane.
To honorable, da yake bana duba batun tattalin arziki yanzu, akwai kuma diversification, wato karkata akalar tattalin arziki daga dogaro da man fetur zuwa ko fannin kiwo ko fannin noma ko abin da ya shafi ma'adanai din. Shi wannan harka ta ma'adanai, wadda na san kana cikin wannan harka kamar da kake faɗi, wasu suna ganin da gwamnatin tarayya za ta ba da dama ga ire-iren ku da kamfanoni na ciki da wajen Najeriya a bunƙasa fannin ma'adanai, kama daga jihohi irin su Zamfara da suke da albarkacin gold da zinari, a zo jihohin su Katsina da Kaduna, to da kusan fannin ma'adanai kaɗai arzikin da Najeriya ta samu na kuɗaɗen shiga ya fi ma batun man fetur, da kusan ma man fetur zai zama kusan shine kaso na uku da ya samu da kuɗaɗen shiga a Najeriya. Kai ka da wannan batun wannan?
Wannan na yarda da shi 100%. In muka yi la'akari da kai ka sani, a baya dai a gwagwarmaya dai na harkar mai dai, mu ni na kai matsayin da na riƙe chief of staff na Independent Petroleum Market Association. Duk wani tsare-tsare da aka yi kafin a cire subsidy, duk da mu aka yi. Amma ai kaga mun sauri mun yi la'akari da cewa to tunda mai gwamnati ta cire tallafi, muka yi sauri muka shiga harkar ma'adinai, wanda alhamdulillah daidai shekara 2 da na shiga na ƙaru da ilimi da dama. Kuma cikinsa a nan jihar Adamawa har yanzu ni ne nake shugaban masu saya, ma'ana ciyaman na buyers na masu sayan ma'adinai a jihar Adamawa gaba ɗaya. Duk wanda zai shigo jihar Adamawa ya saya ma'adinai, shi ya zo through ƙungiyar mu, ma'ana National Mining Association, Nigeria Mining Workers Association.
Ƙarƙashin ofishi ɗinka.
Ƙarƙashin ofishi ɗina, wanda kuma kamar inda ka faɗa, wannan kiran kan muna buƙata, za mu ƙara yin kira, muna ƙara yin kira ga shi gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi da muna da ƙaranci, ma'ana funding a wannan gefe. Domin yanzu kai la'akari da jihar Adamawa yanzu da gwamna, bayan infrastructure da yake yi, muna buƙatan ya yi funding, ya ci gaba da ba ma masu ma'adinai, aikin ma'adinai dama kuɗaɗe da za su saya a injuna. Domin ƙarancin da muke, cakuran da muke fuskanta shine mafi yawan injunan da ake amfani su da aka samu foreign engine ne, kuma 'yan China su suke zuwa da shi.
Ba su da wani ƙarko ba nagarta.
Suna da ƙwargo misali, amma menene zaka samu mafi yawan injunan zaka samu ba 'yan ƙasa ne suke amfani da shi ba. Domin mu muna so gwamnati ta yi la'akari da cewa amfana ma'adinai ma ɗan ƙasa shine riban gwamnati karan kansa. Domin shi ɗan ƙasa in ya samu dama, ya samu duk wani abun da ya kamata, ya yi establishing kamfaninsa da injunansa wadatattu, kaga zai tace kayan, zai yi aikin kayan tsaftatacce, kuma za a iya zo shigo ƙasar nan shi a saye shi a farashin da ake sayar da shi a international market. Amma a tsarin da ake tafiya yanzu, mafi yawa za ka samu baƙi ne da ƙasashen waje suke shigowa, ya kasance suna kusa amfana ne da ƙasa da kuma suna amfani ne da mutane ɗan Najeriya. Domin su suka zo da kuɗin su, suke da mashin nasu, su suka san inda za su je su sayar da kayayyaki nan. To kusan fini ƙaramin kuɗi suke ba wa ɗan Najeriya kawai su amfana da shi. To amma da gwamnati za ta dawo kamar inda shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi a irin ayyukan da ya yi na a zo a yaba, wanda kuma kowa yana yaba, za mu sake, ina ƙara amfani da wannan kafa in sake kira hankalinsa, shine a yi creating fund, ma'ana kuɗi musamman wanda za a ajiye a gefen harkokin ma'adinai, wanda local mutane na cikin gida su za su amfana da shi. Kamar inda na ga akwai local government a nan Adamawa, Hong local government, akwai wani irin initiative da suka yi, sun yi creating wani Hong Chambers of Commerce, ma'ana wanda mafi yawan mutanen local government ɗin suka sa kuɗi wannan gidauniya, suka sa kuɗi, wadataccen kuɗi wanda zai tallafar, wanda zai taimaka wajen 'yan gida, ma'ana za ba su tallafi suna kasuwanci. To in aka dawo kan gwamnan jihar ma, in har Allah zai sa hankalin shi dawo kan wannan gefe, ya yi funding gefen mining, yana da mahimmanci. Domin mining sector kawai in aka riƙe shi mai kyau, zai iya ba Adamawa State da Najeriya kuɗin da ba za ta iya tuna ba.
To honorable, da yake shi ma fannin ma'adanai fanni ne mai zaman kanshi na tattalin arziki da gwamnatin tarayya take alfahari da shi, kuma ta ce za a ci gaba da yin gyare-gyaren a ga an inganta shi, an zamanantar da shi ta yadda za a riƙa jawo masu zuba jari da ƙasashen ƙetare. A yanzu haka a jihar Plateau ana zaman makoki ne inda aka ba da rahoton mutane kusan 40 sun mutu a wajen wani haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, saboda sun shaƙi gubar ma'adanan da suke haƙowa.
Ko a ƙungiyance kuna da wani tsare-tsare na ganin masu haƙa ma'adanai sun kauce wa irin waɗannan matsalolin, ya zama na za a yi test, a ba mutane first aid da abubuwan kariya a lokacin haƙa ma'adanai?
Ai duka bayanin ta tsaya ne akan irin kiran da muke wa gwamnati. Domin ba inda za a yi ɗan Najeriya yana kallon abun da zai je ya samu kuɗi Ya ƙyale shi.
ya ƙyale shi. Ba zai yi ba.
Ba zai yi wannan ba. Kuma ana magana illegal, yawanci ba illegal ba ne, don da aka samu ko mafi yawan wuraren nan a riga an cover nashi, suna da license ɗinsu. To amma abin da muke kira ga gwamnati da jiha da federal shine ta shigo, ta sa ido, ta tallafa ma mutane masu aiki nan da kuɗi. Domin shigo wanda za ta yi da kuɗi, ita ƙungiyoyin da muke da su wanda suke lura da harkokin mining duk sun san abin da ya kamata, ma'ana first aid ya kamata shi mai mining zai je shiga rami. Kuma ramin nan in akwai kuɗi ma ai ba shiga rami ake ba.
Haƙawa
Grader haka ake, haƙawa ya kamata A fito da ma'adanai.
a fito da ma'adanai.
To rashin funding ne yasa yaran dole su yi amfani da ƙarfin su da diga su shiga ramin da ba a so Domin suna cikin hatsari.
cikin hatsari.
Amma inda gwamnati za ta tanadar da kuɗi musamman yanzu, kamar musamman a jihar Adamawa a harkar mining, da Allah zai sa shi gwamnan mu Ahmadu Umaru Fintiri ya sa kuɗi a harkar mining, ma'ana Adamawa Mining Company da ƙungiyoyinmu na mining, mu a kira mu, mu zo mu zauna mu faɗa wa gwamnati matsalolin da muke ciki, buƙatu mu, irin gredodi, irin mashin da muke buƙata. Gwamnati ta sa kuɗi a cikin wannan lamarin, ina tabbatar maka da cewa wannan shiga rami zai zama tarihi.
Masu kallonmu da saurare, saboda yanayi na lokaci a nan za mu aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya yau da muka duba matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na sanya hannu kan dokar zaɓe wacce aka yi wa gyaran fuska da a baya ta jawo cece-kuce a Najeriya. Kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Honorable Abdullahi Dan Asabe Suleiman Kakanda, dan siyasa mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, mai kuma fashin baki kan harkokin da suka shafi tattalin arziki. Honorable, muna godiya da lokacin ka da kasancewa tare da fatan za mu sha ruwa lafiya.
da godiya, Allah saka Amin.
Yanzu a madadin bakon namu da hukumar gidan talabijin ta PMB da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin da kanan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za mu sha ruwa lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.